Akwai ƙauyen da in ka je ma baka ce gwamna ka kai ba, aikin ma da ka zo masu da shi ba su buƙata ta. Ina da yaƙini da tabbaci da ikon Allah da yadda Allah, dukkan abun da mai daraja gwamna ya samu a zaɓen shekara ta 2023, a shekara ta 2027 in Allah yadda zai rubanya. Saboda mu a cikin jama'a muna shiga cikin jama'a, sannan kuma muna jin abubuwan da suke gani, sannan kuma ka lura duk abun da muka san suna buƙata Allah bai kaddarta so ka samu ta gwamnatin mai daraja gwamna ba, shine muke zuwa wurin kanin shi Honorable Kabiru Lawan Jagaba, yana ba mu, muna zuwa muna kaiwa. Kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ka san haramun ne kana birni ka koma ƙauye. To ni gari ne a siyasance yanzu matsayin da nake ciki da ɗaukakar da Allah ya min sanadiyar Jagaban Zamfara Honorable Kabiru Lawan, kanin mai daraja gwamna, ni ka gani wurin wani ɗan siyasa a jiha haramun ne ni dai gari ni, saboda babu abun da bai mini ba gaskiya. Duk abun da ai buƙatar dan da kisa buƙatar al'umma ce ka je kaiwa, amma kuma an ce ka je ka ƙara zakalowa, to me za ka je yi wurin wani? Sai ka jaye shi wancan ɗin ka ba wani dama shi ma ya je ya kai wani ƙorafi, saboda hannu ɗaya bai ɗaukar jimka. Duk dai buƙatar mai daraja gwamna, talaka ya samu maslaha, talaka ya ji daɗi, hannun shi inda bai kaiwa hannun masu riƙa mai su kai. To ni gaskiya alhamdulillah. Sannan da borehole a nan cikin garin Tsauni, boreholes ma ba guda ba, a nan anguwar Sarkin Katsina Abdulkadir an gyara. A cikin garin Cakal akwai borehole ɗin da ya kusa kai shekara 20 da wani abu bai aiki, Jagaban Zamfara ya sa an gyara shi. In ka je Kuryawa akwai borehole ɗin da sun mamanci ba su ma yi tunanin za a yi ba, Allah ya kaddarta an yi. In ka je Bungudu ta gabas, za ka je kamar irin ka je Rugar abu ga Rugar Janwuro Alhaji Bala, ka je Awala Fulani, ka je irin gidan Bori, ka je Dashi, ka je abu ga bakin Larba Dashi, ga sunan dai za ka ga duk sun amfana da aikin da Jagaban Zamfara Honorable Kabiru Lawan ke yi. Kuma in ka je nan cikin garin Bungudu, kamar irin Furfure, in ka tafi akwai borehole ɗin da muka gyara a nan Burunji ƙarƙashin jagorancin kansila mai wakiltar Furhuri Honorable Saifullahi. Borehole ɗin nan ya kusa kai shekara 19 bai aiki, Jagaban Zamfara ya sa an gyara wannan borehole ɗin. Musamman ma ranar da aka gyara shi, saboda farin ciki da al'umma ke yi da nishaɗantuwa da suka yi kan wannan abun, da akwai wanda suka ce ma abun bai yi wa. Da Allah ya sa aka gyara shi, addu'a ta musamman bayan Allah nan suka tara masallacin Juma'a aka yi. In ka zo cikin garin Furfuri, nan cikin makaranta za ka ga an yi haka. In ka zo nan Honorable Anas nan cikin garin Bungudu, cikin garin Bungudu ma zai iya gaya maka abubuwan da muka yi. Ka aje ma, tunda muna magana ne kan harkar da ta shahi ƙaramar hukumar mulki 14, kamar irin yanzu Birnin Magaji, in ka je Godal, Nasarawa Godal ta yamma, za ka ga mun yi aiki. In ka je Gusami Hayi, za ka ga mun yi aiki. Na Honorable Babangida Abdullahi Bazukson, wanda aka fi sani da Bazukson a dandalin sada zumunta, kuma ɗaya daga cikin masu kula da siyasar mai girma Jagaban Zamfara Honorable Kabiru Lawan, wato ƙani ga mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal.
A Bazukson, kusan duk wanda san ka a siyasance, musamman daga baya bayan nan, bayan lokacin da ka yi wanka ka koma jam'iyyar PDP, tun lokacin da ana PDP, kusan ya ga kusan ka ta'allaka ga ayyukanka, musamman wurin shiga lungu da saƙo na jihar Zamfara, domin ganin cewa kila an taimaki al'umma masu ɗan ƙaramin ƙarfi, musamman mutanen karkara. Me jawo hankalinka na yin wannan shige da fice?
Eh, to abin da ya jawo hankali na shine kacokan shi mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal. Dan duk burin shi da buƙatar shi shine hannun shi ya kai inda hannun saƙon shi ya kai inda hannun shi bai kaiwa. So kwatsam cikin iyawa Allah da buwaye shi, sai Ubangiji Allah ya haɗa ni da ƙanin shi mai girma Jagaban Zamfara Honorable Kabiru Lawan, kuma na je na gaya mai ƙorafin al'umma, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ce mini in je in rubutu a zo a kawo. Sannan kuma na mance in gaya maka, ko da na je na gaya mai, na ce mai ga ƙorafi, ga kaza da kaza da abin da al'umma ke buƙata, sai ce mini, "Honorable Bazukson, wannan ba damuwa ba ce, amma abu ƙwara guda nake so in gaya maka. Kaga kacokan muna cikin gwamnati ko?" Na ce, ya ce, "To ni yanayin rayuwa ta, kafin muhara mu'amala zan faɗa maka irin ƙa'idodina na rayuwa." Ya ce, "Abin da nake so gare ka shine ka kawar da ido Kan duk abin da ya shafi wani abu ne, kamar kayayyaki ne na gwamnati, ka kawar da ido kansu. In dai abu ne wanda ya shafi al'umma, da ikon Allah da yadda Allah, duk ƙorafin da ka zo mini da shi cikin aljihuna zan tahi in bayar a gudanar masu da wannan al'amarin, saboda burin mu al'umma su samu sauƙi. Sannan kuma burin mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawan shine kacokan gwamnatin tashi ta al'umma ce, ba ta ɗaiɗaikun mutane ba. Misali, duk abin da za a ce al'umma za su amfana da shi, so shine burin shi, ba wai abin da za a ce ɗaiɗaikun mutane ba, kamar ga anguwa a duba a ce wane ɗaya ke amfana da kaza, ba shine burin gwamnatin mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawan ba. Duk abin da za a zaƙulo, a zaƙulo abu wanda miliyoyin al'umma za su amfana. Kuma alhamdulillahi, wannan project da muka fara na gyaran ruwa, ma'ana na tuƙa-tuƙa a karkara, kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Saboda misali, ɗan jarida, a nan muna cikin babbar jiha.
Babban birnin jiha.
Babban birnin jiha. Mu fara da Gusau Local Government. Kaga kamar irin Gusau Local Government, inda suka amfana da wayannan ayyuka, in ka zo nan irin kamar bypass ta gabas, in ka zo Tsauni, za ka ga an gyara borehole a nan cikin garin Tsauni, boreholes ma ba guda ba. A nan anguwar Sarkin Katsina Abdulkadir an gyara. A cikin garin Cakal akwai borehole ɗin da ya kusa kai shekara 20 da wani abu bai aiki. Jagaban Zamfara ya sa an gyara shi. In ka je Kuryawa, akwai borehole ɗin da sun mamanci ba su ma yi tunanin za a yi ba. Allah ya ƙaddarta an yi. In ka je Bungudu ta gabas, za ka je kamar irin ka je Rugar abu ga Rugar Janwuro Alhaji Bala, ka je Awala Fulani, ka je irin gidan Bori, ka je Dashi, ka je abu ga bakin Larba Dashi, ga sunan dai za ka ga duk sun amfana da aikin da jagaban Zamfara Honorable Kabiru Lawan ke yi. Kuma in ka je nan cikin garin Bungudu, kamar irin Furfure, in ka tafi, akwai borehole ɗin da muka gyara a nan Burunji ƙarƙashin jagorancin kansila mai wakiltar Furhuri Honorable Saifullahi. Borehole ɗin nan ya kusa kai shekara 19 bai aiki. Jagaban Zamfara ya sa an gyara wannan borehole ɗin. Musamman ma ranar da aka gyara shi, saboda farin ciki da al'umma ke yi da nishaɗantuwa da suka yi kan wannan abun, da akwai wanda suka ce ma abun bai yi wa. Da Allah ya sa aka gyara shi, addu'a ta musamman bayan Allah nan suka tara masallacin Juma'a aka yi. In ka zo cikin garin Furfuri, nan cikin makaranta, za ka ga an yi haka. In ka zo nan Honorable Anas nan cikin garin Bungudu, cikin garin Bungudu ma zai iya gaya maka abubuwan da muka yi. Ka aje ma, tunda muna magana ne kan harkar da ta shahi ƙaramar hukumar mulki 14. Kamar irin yanzu Birnin Magaji. In ka je Godal, Nasarawa Godal ta yamma, za ka ga mun yi aiki. In ka je Gusami Hayi, za ka ga mun yi aiki. Irin wannan na gyaran borehole, za ka ga mun yi aiki. In ka tahi kamar abu ga cikin garin Mudumawat, za ka ga mun yi aiki. Yanzu haka ma muna cikin aiki cikin garin Mudumawa. Kuma wai aiki ba wai irin ƙaramin aiki ne wanda ke laƙume miliyoyin kuɗi. In ka je garin Tsafe, in ka fara ka ce Wanzamai, Kuceri, ka ce Bilbis, ka ce abu ga Cediya cikin garin Tsafe, ‘'yan Doto suna nan yanzu haka memon ma yana hannun mai girma Jagaba. An ba shi, ya jira kawai mu ƙara wannan aiki na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji domin a zo a yi wannan aiki. In ka je garin abu ga Bukkuyum, yanzu haka ana can an rubuto proposal an kawo. In ka je garin Bakura, haka muke. Abubuwan ma mun ɗan takaita su ne saboda ba mu son abubuwa su yi yawa. Ka san alƙawali kasawa ne. Duk inda ka ji an ce an ma alƙawalin abu, to kasawa ce. To shi a gaba bai ma alƙawali. Sai dai kawai ka ga an yi. Abubuwan nan duk da ka ga muna yi, wallahi sai dai su waye gari su ga an yi. Kuma cewa yake aje a zaƙulu. Sannan kuma Jagaba na da abu ƙwara guda. Duk wanda ka mu'amala da jagaban Zamfara Honorable Kabiru Lawan, in bai gaya ma wannan abun ba, to bai san waye Jagaba ba. Na farko, bai ma alƙawali in zai maka abu, sai dai ka gaya ma. Sannan kuma in yan maka abu, zai maka abu ne wanda kai kake iya taimakon wani, ba irin taɓa ka lashe ba. Ka fahimci abin da nake nufi, kai ɗan jarida? So haka Jagaba yake. Sannan kuma babu wanda zai zo ya ce ma Honorable Kabiru Lawan Jagaba yau ga abu na naira miliyan 1 zai je ya yi ma mutane, bai ba shi miliyan 2 ba ko fiye da miliyan 2. Ma'ana ga lada ga la'ada, ka je ka amfanar da al'umma, sannan kuma ka sa wani abu ga jikinka. Yanzu da ka dube jikina, ka dube yanayi na, ai ka san yaro ne nake. Dan daidai gwargwado, alhamdulillah, Allah ya min sutura, kuma ban tunanin akwai abin da nake iya zuwa in nema wurin wani.
Ganin cewa kusan waɗannan garuruwa da ka faɗa wasu ƙauyuka ne masu fama da matsalar tsaro, amma kuma kana cewa duk ka taka, ko in ce kuna taka ku je ku yi aiki can. A kai baka jin tsoron kila wannan matsala ta tsaro da aka fama da ita?
Eh, wanda ya dogara ga Allah, sannan shi kuma Ubangiji ai ka san yana amfani da niyya ne. Sannan kuma mu alhamdulillah, Allah ya ce in ka gode mai tabbas zai ƙara ma. Mu muna ganin sauƙin matsalar tsaro, alhamdulillah. Sannan kuma ko ba mu haɗi ba, aikin da muka yi muna shiga karkara muna yin su yana ƙara nuna ma duniya. Misali kamar kai ɗan jarida, in kana bibiye da abin ga feji na dandalin sada zumunta, duk abin da zan gaya maka yanzu zaka je ka gan shi a aikace. Yanzu misali duk wanda zai gaya maka irin wanzamai ba zaman laya. A garin wanzamai in mun ka je zaka isko kamar ran sallah suna mu'amalolin su, alhamdulillah. Irin kuceri suna abubuwan su, alhamdulillah. Abubuwa ne kowane lokaci, ɗan jarida, in ka gode ma Allah kan ni'imar da ya maka, to tabbas da ikon Allah da izinin Allah, Allah zai ƙara maka. Mu muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan sauƙin tsaro da ya kawo muna ƙarƙashin jagorancin gwamnatin mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal. Saboda muna da yaƙini da tabbacin in muka gode ma Allah kuma muka dogara gare kuma muka koma wuri ne mun ka tabbatar da cewa shi ka yi shi ka magance mana, da ikon Allah da yadda Allah wannan abin zai zama tarihi.
Duk ɗan siyasa irin ka, musamman irin wannan ayyukan na taimakon al'umma ko kuma ayyuka na ci gaban ƙasa, to za ka ga idan yana yin su za ka ga akwai waɗanda suke haɗa gwiwa da suwa, kila bayan shi jagaba a ce kila ko wasu 'yan siyasa ko wasu masu kami a gwamnatance waɗanda ake haɗawa ana yi tare. Amma dukkan cikin wannan tattauna ta waje ka ambaci ɗaya daga cikin kila ko 'yan siyasa mana Zamfara ba, waɗanda kila za a ci wata rana ka je wurin su ko ka samu ko kuma sun taimaka an yi wani ba haka ba. Hakan na nan kai duk ayyukan da muka ganin kana yi ka cokan sun rataya ga shi jagaba ne 100%.
Mai ɗan jarida, ina tunanin ka fahimci addini da ka san haramun ne kana birni ka koma ƙauye. To ni gari ne a siyasance yanzu matsayin da nake ciki da ɗaukakar da Allah ya min sanadiyar jagaban Zamfara Honorable Kabiru Lawal, kanan mai daraja gwamna, ni ka gani wurin wani ɗan siyasa a jiha haramun ne ni dai gari ni, saboda babu abun da bai mini ba gaskiya. Duk abun da ai buƙatar dambe kisa, buƙatar al'umma ce ka je kaiwa, amma kuma an ce ka je ka ƙara zakalowa, to me za ka je yi wurin wani? Sai ka jaye shi wancan ɗin ka ba wani dama shi ma ya je ya kai wani ƙorafi, saboda hannu ɗaya bai ɗaukar jimka. Duk dai buƙatar mai daraja gwamna, talaka ya samu maslaha, talaka ya ji daɗi, hannun shi inda bai kaiwa hannun masu riƙa mai su kai. To ni gaskiya alhamdulillah. Sannan kuma yanzu ba wai wannan ɓangaren na abin da shahi harkar ruwa ba. Asa yanzu muna da project project wanda ni kaina zan gabatar na jagaba, wanda shi ya ba da dama a je a zakulu. Ƙasa yanzu muna da project ɗin da ya kai kusan 15. To yaushe ma ni na ƙara wa'annan aikin balle hankali na ya karkata wurin wani? Ai sai bango ya cage kadangare ka samu wurin shiga. In kana buƙatar ka samu duk abin da kake buƙata wurin wanda kake alfahari kana cuɗanyar siyasa da shi, to me zai kai ka wurin wani? Rashin godiya Allah kenan ko? To ni alhamdulillah.
Yawanci kuna yi da sunan siyasa. Hakan na nuhin kila a siyasar da ke gaba a babu wani ɗan siyasa da za ka mara mai baya a wannan jam'iyya taku ta APC, ko kuma kila za ka yi hidima ta dole sai kawai a gwamna kurum?
Ai mai girma ɗan jarida, mu duk abin da gwamna ka so shi muka yi. Duk wanda kaga gwamna ya ɗauki fom ya bashi, shi muka yi. Mu mun tabbatar da shi Allah ya zaɓa, kuma mu mun yi biyayya ga mai daraja gwamna. Saboda mun san da ikon Allah da yadda Allah yadda ya aza Zamfara saman turba ta ƙwarai yanzu ta ɗau saiti, to muna da yaƙini da tabbacin mai daraja gwamna duk wanda ya riƙa hannu ne ya ce mu yi shi, to ba zai kai mu ga halaka ba.
Daga ƙarshe, ya kake ganin ƙwarin gwiwa cin nasarar gwamna Dauda Lawal a zaɓen shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu, musamman ganin kana shiga a ƙauyukan jihar Zamfara?
Amma ni yanzu kai ɗan jarida, duk abin da zan zo in gaya maka abu ne wanda ni je ni gani. Akwai ƙauyen da in ka je ma baka ce gwamna ka kai ba, aikin ma da ka zo masu da shi ba su buƙata ta. Ina da yaƙini da tabbaci da ikon Allah da yadda Allah dukkan abun da mai daraja gwamna ya samu a zaɓen shekara ta 2023, a shekara ta 2027 in Allah yadda zai ruɓanya.
Saboda mu a cikin jama'a muna shiga cikin jama'a, sannan kuma muna jin abubuwan da suke gani. Sannan kuma ka lura, duk abin da muka san suna buƙata Allah bai kaddarta so ka samu ta gwamnati mai daraja gwamna ba, shine muke zuwa wurin kanin shi Honorable Kabiru Lawan Jagaba, yana ba mu, muna zuwa muna kaiwa. Kuma alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, tunda ka san duk abin da ka sama rayuwarka cewa za ka yi dan al'umma, matuƙar kyakkyautata niyya, Ubangiji zai taimake ka. Kuma muna da yaƙini da tabbacin wannan aiki da muka yi na alkhairi, da ikon Allah da yadda Allah, Allah zai taimake su mu kan shi. Kuma ko yanzu alhamdulillah, tunda kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, saboda mun gyara borehole borehole ɗin da ya kusa kai borehole fiye da 80 yanzu ƙasa, wa'anda ƙasa muna da record ɗinsu. Kuma target ɗinmu mu gyara borehole ɗin da ya kusa kai 500 zuwa 600 haka, shi a target ɗinmu. Sannan kuma abun sha'awa, kai ɗan jarida, babu borehole ƙwara guda da za mu gyara ga gari wanda mutum fiye da 200 ba su amfana gare. Kaga kowanne abun ɗai Jagaba yayi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ya riƙa ma mai daraja gwamna aiki. Balle babu sector da Jagaba bai taɓa ba, babu ta, kuma cikin kuɗin aljihu dai. Tun daga taken shirin mu na gaya maka, shi ya gaya mini, honorable na ce, ya ce in kana tare da ni, ka kawar da kanka ga duk abin da ka san kadara ce ta gwamnati. Mun zo amana ce muka riƙa, mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal ya ja mana kunne dangane da ita. Sannan kuma mun yi amanna kuma mun yi biyayya. Duk abin da shi harkar gwamnati, in dai ka san abu ne wanda za a je a yi ma al'umma, ko da akwai shiga gwamnati, ba mu da hurumin da za mu je mu yi magana a je a yi ma al'umma shi, a sai dai mu mu ebe cikin aljihu mu, tunda mu mun yadda da cewa dan al'umma muka yi, kuma muna son al'umma su samu sauƙi. To kuma Allah ya riga ya hore mana, kaga ba za mu mayar da hankali kan abin da an ka aje dan talaka ba, sai dai mu mu ɗauka cikin aljihun da aljihunmu, ma'ana cikin dukiyar da Ubangiji Allah ya hore mana, mu je mu yi taimaki al'umma.